Kasan tsokacinmu na wannan satin yana magana dai kan abin da ya faru na tambayoyi 100 ne.
Ƙwarai ko.
Wato kamar yadda na ce maka, al'adarsu ta yi kama da ta kafirai na Makka wanda suka yi zamani da manzan Allah, sai na ce amma su musulmi ne.
Irin tambayoyinsu kenan.
Tambayoyinsu ne iri ɗaya. To akwai mubahala yanzu da suka yi. Kun manta suka fito suka ce in dai ina kan gaskiya, Allah ya bani iko, ya bani lafiya in zauna kan kujerar nan in ba da amsoshi 100.
An yi wannan.
Suka ce in kuma ban da gaskiya, suna fata Allah ya hallakar da ni kafin ranar Alhamis.
Haka aka yi.
To sai kuma Allah ya azurta ni da lafiya. Na zanna na karanta tambayoyi. Shin don Allah in dai da gaske ne, ai kamata ya sai ya imanin.
Ya sati guda kenan da.
Sati guda kuma ka san alaramma wajen addu'a imamu ba halai sai da suka sa son rai, saboda ba su ce su kuma Allah ya halakar da su ba.
Ƙwarai ko.
Ni kadai aka ambaci halakarwa a kaina cewa in dai ba ni kan gaskiya Allah halakar da ni, su kuma ba su ce in ba su kan gaskiya su kuma Allah halakar da su ba. Mubahalan ma ta son rai ce.
Ta san rai ce.
Ina fata an gane. To gashi yanzu Allah ya ban iko kuma na zauna na karanta tambayoyi, mura ma da nake fama da ita kawai ran nan sai Allah ya ɗauke ta. Sai yanzu nan kuma kuke jin alamar mura ma tana yakona, amma radda aka zanna aka ansa tambayoyin, alamar ta ma babu.
Alama ta ma babu.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
To inda akwai imanin kawai ya kamata ya zama an yi shi ran nan. Bari a sake maimaita abun.
Ku ce amin. Ya Allah, muna tawassali gare ka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka da buwayanka. Ya Allah, muna tawassali gare ka ya Allah, idan Masussuka akan gaskiya yake, aƙidar da yake akanta da da'awarsa akan gaskiya yake, Allah ka bashi daman ya zauna bisa kujerarsa ya ba da amsan tambayoyi da yake zai ba da amsa. Ya Allah, idan Masussuka ba akan gaskiya yake ba, idan ba akan gaskiya yake ba, idan abin da yake ba gaskiya ba ne, son rai ne, kafirci ne, shegantaka ne, idan yana da rabon shiriya, Allah ka shirye shi kayan alamishi. Allah ka sa ya huto ya janye maganganunsa cewa ya tuba. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, saboda girmanka, saboda rahamarka, saboda ƙarfinka, muna tausali gare ka ya Allah da sunayenka kyawawa. Ya Allah, idan kuma Masussuka bai da rabo a cikin shiriya, ya Allah ka hallakar da shi kayin alamishi. Ya Allah, ka nuna aya a kansa kayin alamishi. Ya Allah, ka nuna aya a kansa kayin alamishi.
To yanzu inda akwai rabo, ana ganin Allah ya nuna alamun, tunda ai ni in kana wasa da ni, shi Allah kana wasa da shi ne?
A'a.
To tunda Allah ka roƙa ka kuma ce kuma kai addu'a ma ta son rai, baka ce ba ku ce ku in kuna kan bata ku kuma Allah ya halakar da ku ba, halakarwa kaina kawai ta ƙare ni da aka rena.
Ƙwarai ko.
Ko?
Haka yake.
Aka roƙa min Allah cewa kahin Alhamis ɗin nan in ban kan gaskiya Allah ya halakar da ni. To yanzu inda akwai imani ba a nuna maka alama ba?
Alama ta fito.
Ko dama shi dai addu'a kayi yanzu inda da gaske ne ni kuma sai Allah ya halakar da ni, nan zai ce zai fito ya bayani ya ce ga ya kan gaskiya yake suke.
Ƙwarai ko.
Don Allah yanzu wannan addu'a inda ban kawo ranar Alhamis ba Allah ya halakar da ni, da Allah bai zama kanun labarai ba?
Ya zama kanun labarai.
Sai an riƙa sa wannan magana ana maimaita ta, ana sa hoto na ana cewa to ai kun ga irin ta. To amma kuma wannan abun bai ƙara musu komai ba, kamar da Qur'ani ya ce wa ma tugunil ayatu wan nuzru an qaumin la yu'minu.
Wala tazid zalimina illa tabara.
Wala tazid zalimina, wani wuri ma ya ce illa Tabara.
tabara.
Kadiba da aka ce wa ma tugunil ayatu, ayoyi, wan nuzuru da gargaɗi, masu gargaɗin da suke gargaɗi baya amfani an qaumin la yu'minuna, ga mutanen da ba sa yin imani.
Ƙwarai kuwa.
Wa in yarau kulla ayatin biha, komai za su gani ba za su yi imani ba.
la yu'minu
Sai Allah ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, amma wala yazidu zalimina illa khasara.
illa Khasara.
Allah ce shi abun da ke cikin Qur'anin nan waraka ne, Allah ce amma bai ƙara ma azzalumai komai illa khasaran, sai dai tabewa. Kaga yanzu wannan abu maimakon ya ƙara masu imani, kwata kwata bai ƙara masu imani ba, sai ya kangare. Wannan addu'ar da suka yi, yadda ka san ba su san sun yi ta ba ma, ba su ƙara ta da magana ta ba. Shi yasa na ce maka musulmi ne tantagaryen musulmi, sai dai halin su ne irin na arnan Makka.
Gaskiya ne.
Ya amma musulmi ne kan wanda suke ce kafirai ne, musulmi ne masu tambaya irin ta kawurai. Ina fata an gane.
Haka yake.
Alramma, sai kuma wani tsokaci.
Na'am.
Dangane da rashin ladabi wanda suke koyarwa, yana da kyau yaranmu su daina jin irin waɗannan maganganun. Shi yasa in muka ji irin maganganun sai mun bayyana masu. Daga cikin ikirarinsu, ikirari ne na nuna cewa su ba su yi wa hukuma biyayya. Suka ce masallaci ma da suke buɗewa ba su taɓa buɗe masallaci wai da izinin sarki ba. To mu mun tabbatar shekaru 40 da ta wuce Ba mu san irin wannan ba. Sauraron mu.
Mun ko masallaci ba ma neman izinin sarki, kuma har muka yawa haka. Wanda Allah ya goyi bayan shi, na ruwan shi da goyon bayan wani ƙato. Eh? Kuma komai za ka faɗa, ka zo ka faɗa, mu ji ta wuce ta bayan kunne.
To yanzu saboda Allah, me ya amfanin ƴaƴanmu su riƙa jin irin wannan karantar da rashin ladabi? Kuma a ƙa'ida su yara, duk abin da kuke yi ku manyan su, to suna koyi da ku ne, kuma suna yin ƙoƙarin maya za su yi su ɗabbaka abu fiye da naku. Yanzu sai ya zama a shekara 40 da ta wuce baya, ba wani mutum da yake ake tara al'umma wai a karantar da shi ga yadda ake rena sarakuna. A ce wai har bugun gaba za ka yi cewa kai in za ka yi kaza, in za ka buɗe masallacin juma'a, ba sai ka gaya ma sarki ba kake yi. To ina so in gaya wa mutanen mu, duk abin da za ku yi na lamarin addini, hukuma da kuke gani, kasantuwar hukuma to shine zaman lafiya al'umma. Saurara ka ji, yanzu yau ɗin nan sai wasu suka zo suka tsaya ƙofar gidanka suka ce ba gidanka ba ne. Wurin wa zaka?
Wajen magari.
Wajen hukuma zaka je.
Ƙwarai ko.
Ka auna duk wani abu, yanzu ya aka yi motar ka ta zama taka? Duk inda aka tare ka, ba takardu kake nuna ba? Takardun kai ka zanna ka rubuta su, ba hukuma bace ta baka?
Hukuma ta ba da.
Kai yanzu da kace dan Najeriya ne, idan aka musa, ba takarda kake daukowa ba bisa hanyar an tare ka?
Ƙwarai ko.
Aka ce kai ba dan Najeriya ba ne, me zaka ɗauko?
Takarda.
Sai ka ɗauko takarda ka nuna kai ka rubuta ta, ba hukuma ta rubuta ta ba. Duk wani abu da ka sani gidanka ma takardunka, wannan shine mallakin duk wani abu da ka sani naka. Yanzu ga lambar mota, kowane mutum akwai tashi, amma kai ka je ka kira makeri ya daddaka ma irin lamba da kake so, ba zuwa kai ga hukuma ta baka ba?
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Zaka da zaɓi.
Saurara ka ji, yau ɗin nan kuɗin da kuke kashewa ana shiga rediyo a ce kuɗin nan an soke su sun ba aiki, ce kai ba ruwanka da hukuma mana.
Bai yiwuwa.
Eh?
Dukkan su ko.
Dukkan su ko nawa ka tara, da hukuma ta soke su ba su aiki.
Ƙwarai kuwa.
To kai yanzu ka bugi gaba kana ganin wai abun ado ne ka ce wai kai in za ka yi abu ba ka gaya ma hukuma, wai kai baka taɓa buɗe masallaci ka sanar da sarki ba. Mu wannan rashin ladabi ne. Saboda haka muna karantar da mutane mu, duk abun da za ku yi lamurran addinin ku, ku yi biyayya tun daga mai unguwa zuwa dagaci zuwa hakimi zuwa sarki wuƙayyanka zuwa ɓangaren jami'an tsaro, ɓangaren hukuma kowace iri, kowa a bashi haƙƙin shi.
Ƙwarai kuwa.
Ku yi biyayya. Idan kuka yi biyayya, kuma za a kyautata muku, domin idan har ka zama duk haƙƙin da ya kamata ka yi na ƙasa ka yi, to idan ba a yi maka ba abin da ya dace, kai kuma shi Allah zai maka sakamako.
Haka yake.
Amma matuƙar ya zama kai ma duk abin da aka ce ma ka yi, to wannan abin da zaka zo ka karya doka, wallahi jarabta za ta same ka, sai ka ga abin da dole sai hukuma ta shigo ciki.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan wa'azin da muke, in wasu ƙungiya suka zo suka ce ba za mu yi wannan wa'azin ba, ina za mu?
Wajen hukuma.
Wajen hukuma za mu ce. Kenan hukuma kenan ta yi rana ga aikin Allah ko ba ta yi ba?
Ta yi.
Ta yi rana ga aikin Allah. Saboda haka duk inda kuke, duk abin da za ku yi, abin da kuka buɗe, duk wata takarda tashi ma ya zama kuna da takarda kun aje. Masallaci ne, izinin da aka baku nan ku aje takardar nan ku adana ta. Makaranta ne, duk wata ka'ida ta hukuma ku yi ta kuma ku anshi wannan takardun ku aje. Duk wani mutum da ya yi wani abu tsakanin shi da hukuma, to ya zama yana da acknowledgement copy da zai aje wannan abun. Wannan abun yana da tasiri. Duk wani wanda ya taso maka da hauka ko shirme ko tashin hankali, kakka yadda ka biye mashi, sai kai sauri ka gaya ma hukuma ka ce to ga wani, ni ba ruwana da shi, ba zan taba shi ba, ba zan mashi wani, amma abin da nake so a shiga tsakaninmu da shi. Shikenan an zauna lafiya, sai kai addinin ka.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kar ku yadda ku koyi irin wannan rashin kunne. Alaramma.
Alhaji.
Dole sai mun ƙara komawa maganar watanni mana. Inna iddatash shuhuri. Ka san ni yanzu abin da ma ke gabana, kahin ma su gane tambayar da aka yi, ba wa amsa ba. Tashi hankalin da ke gabana shine yadda za su yi ma su gane menene aka tambaye su dangane da watanni. Kamar yadda muka ce, su sun yi tsammanin wai annabi da aka yi mashi wahayi shine ya kira sahabbai gaba ɗaya, ya kira jama'a ya ce ku zo mu raɗa ma watanni suna. Ya ci gaba da faɗi yana cewa kaza sunan shi wane, kaza sunan shi wane, kaza sunan shi wane. Haka suka yi tsammani. Don Allah ina so ka je ka binciki tarihi, hatta sahabbai ba taruwa aka yi aka canza musu suna ba. Ka karanta tarihi kawai ka ji ina ne aka taɓa tara sahabbai aka ce kai wane an canza maka suna, wane ma an canza maka suna, wane an canza maka suna. To sanda aka yi wahayi duk ba su da suna, kowa in an gaishe dai a ce mai mutum.
Bai yiwuwa.
To haka su ma watanni, su ma watanni sun girmi annabi Adam.
Gaskiya ne wannan.
Allah da ya ce inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shahran fi kitabillahi, sai ya ce mi? Yawma khalaqas samawati wal arda. Tun ran da aka halicci sammai da ƙasa, tun ran nan aka yi adadin watanni 12.
Gaskiya ne.
To ba su girmi annabi Adam ba?
Sun girme shi.
Sun girmi annabi Adam, dan sai da aka yi ƙasa aka saukar da shi.
Kenan ba su girmi shi kuma manzon Allah ba?
Sun girme shi.
Kenan akwai su kowanne da irin sunan da suke ce masa. To shine abin da muka gaya musu ma suka kasa ganewa. Da suka ce shi annabi shi ya raɗa masa suna. Shine muka ce to akwai sunaye guda huɗu wanda ba wani hadisi da manzo Allah ya furta waɗannan sunayen. Babu hadisi, in dai hadisi ne a ce ga manzo Allah ya furta sunan waɗannan sunaye guda huɗu, to ba inda hadisin yake. Amma misali hikaya ga yana yanzu, ba ni tarihu Dabari in misali da shi.
To.
Shi yasa dan su gane ma me ya tambaye. To da Allah wanda bai gane tambaya ba, ina ma ke magana amsa? Kaga yanzu wannan tarihu Dabari, dukkan sunan watanni da kake so akwai ciki, tun daga Rabiul Awwal har zuwa watan ƙarshe, duka watanni 12 akwai. Amma a babin hikaya, hikaya ce za a ce tarihi ne, an ce kaza, an ce kaza, cikin watan kaza akai kaza a labari. Sannan kuma ka ɗauko yanzu hatta Sahihul Bukhari, gashi za ka ga sunayen watanni a hikaya, an ɗauko sira an sa ciki, a ce an yi kaza a zamanin wata kaza. Hatta su waɗannan watannin da muka ce ba inda hadisi ya nuna manzon Allah ya ambace su, to za ka samu sunan nakinsu a cikin hikaya a cikin Bukhari.
Amma dai ba hadisi ba.
Amma hadisi manzon Allah ya furta. Kaga yanzu misali, bari in musu yadda za su gane abun ƙarara. Mu ɗauki wasu daga cikin watanni. Ka san a karatun da muka yi na sumuni 153, 153, mun kawo wani hadisi wanda ya nuna dama su watanni ko waɗanne ƙabilu suna da kalar sunansu, wato hadisi na 4460, lokacin da aka zo akan maganar min ha arba'atun hurum, da aka ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah dai aka ce ya lissafa sunan nakin watannin da suke da wato arba'atun hurum ɗin nan. Gashi ai an ce ƙala, manzon Allah ya ce, sai ya ce zulqa'ida. Kaga a ka'idan masu hadisi nan manzon Allah ne ya furta wannan sunan zulqa'ada. An gane? Sannan zulhijja, kaga a ka'idan masu hadisi manzon Allah shi ya furta wannan sunan, haka ne? Wal Muharram, ya ce al Muharram, sai ya ce wa Rajab Mudar, da Rajab na kabilan Mudar. Kenan Rajab dama akwai shi, wasu kabilun ma suna da wani Rajab ɗin daban, shi yasa sai aka ce wa Rajabu Mudar.
Mudar.
Kenan kabilan Mudar suna da sunan nasu Rajab ɗin daban. Kenan kaga kabilu suna da sunaye. Kaga yanzu wannan sunan ba manzo Allah kaga shi ya furta shi a ka'idan masu hadisi ke. To sai ya ce sannan wane ne Rajab ɗin nan? Sai aka ce allazi baina Jumada wa Sha'ban, shine ke tsakanin Jumada da Sha'ban. To inda za a samu ya faɗi sunan Jumada ula, da nan ne za a ji ya faɗi.
Haka ne.
Ka ji kalmar Jumada, amma me kuka ce Jumada ula ko Jumada sani babu. To a samu irin wannan furtawai ya zama an ce ga manzo Allah ya faɗi Jumada ula ko Jumada thaniya. Eh, Jumada thaniya ba sani ba, Jumada thaniya, saboda na ce ma mu'annas ne. To kaga yanzu wannan duk an furta su, an faɗe su ko? To mu tafi in ƙara buga muku wani misalin da abun ya fito muku fili. Mu ɗauki watan Ramadan, ga hadisi a cikin Bukhari. In ka diba hadisi duka duka kusa kusa, hadisi na 38, an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an ce manzo Allah ya ce, kaga ai qala Rasulullah, manzo Allah ya ce ko, man sama Ramadana imanan wa saban, duk wanda yayi azumin Ramadan. Kaga nan a hadisin ya faɗi sunan mi?
Ramadan.
Ramadan, kaga ya furta sunan kenan. To sannan mu ɗauki al-mujalladul awwal na cikin Muslim, nan kuma an ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce man sama Ramadana summa atba'ahu sitta min Shawwal. Kaga ya faɗi sunan Shawwal. Ina fata an gane.
An faɗe shi.
An faɗe shi anan. To sannan sai mu tafi hadisi na 1163, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an ce manzon Allah ya ce, kaga ga magana shi ko, yace afdalus siyami ba'da Ramadan shaharullahi Muharram. Mafi alfarma, mafi falalau wato azumi bayan wucewar Ramadan, sai aka ce shaharul lahil Muharram, shine watan Muharram. Kaga gashi a hadisi nan duk mai hadisi yana nufin manzon Allah ne ya furta wannan suna.
Anihin shi.
A nan shi mai hadisi, ko ba haka bane ka'ida?
Yake.
To a wannan ka'ida ce muka ce babu kuma wani za a ce gashi manzon Allah da bakin shi ya furta wannan sunan a matsayin ya raɗa masa sunaye kenan. To ba wai bayan ya raɗa sunan ma ya zo ya ce ga sunan su ba, a samu wata munasaban magana kawai an ce ga manzon Allah ya faɗi wannan sunan.
Kamar yadda suka zo haka.
Kamar yadda suka zo haka. Shine muka gaya maka duk hadisi ba wannan wurin.
Wannan ma cikin labari suka zo.
Duk sauran da zaka ji an faɗe su, eh, wannan ma ai kaga ya furta sunan ko? Yawwa, to ana nufin a samu wannan sunan a faɗi waɗannan guda huɗu. A ji cikin labari ya faɗi Jumadal Ula ko Jumadal Thaniya ko Rabila, amma ana cikin labari. Kaga yanzu kamar misali, bari ma misali cikin Sahihul Bukhari. Kaga yanzu ga hikaya cikin Sahihul Bukhari ne, ga lambai Kaga wannan kissa ce ta Ibn Shihab. Cikin labarin sai aka ce zuwan da manzon Allah ya yi Madina, ana cikin hikaya sai aka ce wazalika, wannan zuwan sai aka ce yana daga cikin yawmal isnaini min shahri Rabi'il Awwal, yana cikin ranan ta biyu, ranar Litinin a cikin watan Rabi'ul Awwal. Kaga Ibn Shihab da Suraka su suke ba da wannan labarin, ba manzo Allah aka ce ya furta sunan ba.
Kwarai ku.
Ka san aikin da ke gaban mu su ne su ma gane tambaye, ba ma amsa ba. Wato a samu cewa manzo Allah ya furta wannan sunan, ya ce Rabi'ul Awwal ko Rabi'ul Thani, ko ya ce Jumadal Ula ko Jumadal Thaniya. Muka ce a hadisi kwata-kwata babu wannan. To wai su sunayen nan gabaki ɗaya ya aka yi aka same su? Shine duk abun da ka sani a zamanin sahabbai kaf, ka ɗauko tarihi kaga cewa shin da manzon Allah ya zo ka aje ma Qur'anin ka koma ɓangaren hadisi, shin da aka samu Sayyidina Abubakar ya anshi musulunci, Umar ya amsa, Usman ya amsa, Aliyu ya amsa, a tarihin ku kawai wace rana aka taru aka ce a zo a canza masa suna?
Gaskiya ne.
A tarihin ku babu wannan abun. To haka su ma watanni ɗin nan tunda an yi su tun yawma khalaqa samawati wal arda, yanzu mu ɗauka duka sunayen da ake amfani da suna Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, ba sunaye ne na Laraba ba?
Sunaye ne na
Duk da cewa duk sun zo a hadisi, to amma abin da ke so ka gane shine me ake nufi da al'ahad ɗaya. To sai da aka saukar da Qur'ani sannan aka kira Laraba aka ce a zo a gaya muku sunayen ranakun da kuke rayuwa ciki?
A'a.
Eh? Kuma duk wannan su Almuharram da kake gani, su Laraba suna da ma'anan me yasa ake cewa Almuharram. Suka ce saboda sun haramta ma kansu yaƙi ciki, ba su yaƙi ciki, yaƙin da suke yi na jahiliya. Me yasa kuma ake ce ma wancan wancan sai a ce mashi a'a, wannan watan sunan shi Zulhijja? Saboda tun zamanin annabawa ana yin aikin hajji, har aka ce wa ma kana salatu min indal baiti illa muka an wata zidiya. Jahiliya da suke zuwa suna yin wannan aikin hajji, sai aka ce sun gaure jahilci a ciki. Annabi Ibrahim ba shi aka ce yayi kuwa zuwa aikin hajji ba?
Kwarai ku.
To zan tambaye ka, da shi Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad, wa ya riga wani zuwa?
Annabi Ibrahim.
To shi yanzu Annabi Ibrahim ba ya san lokacin da ya aikin hajji ba?
Kwarai ku.
Wa azzin fin nasi bil hajji. To tunda cikin shi ake aikin hajji, sai suka ce mai Zulhijja, wato watan da ake yin aikin hajji cikin shi.
Ƙwarai.
Ina fata an gane. Kenan babban abin da ke gabanka, abin da zaka gane a watanni shine ka gane wane ne na ɗaya. Tunda inna iddata kilga aka ce maka, sai Allah kuma ya gaya maka ga watan da daga shi shine na ƙarshen shekara, shine watan da ake aikin hajji ciki. Qala inni uridu an unki haka ihdabna tayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijajin. Tarihin Annabi Musa sai aka ce kiyon da zai yi, zai yi shekara 8 ne. Me hijaj? An samu shi daga alhajju ne, wato aikin hajji. Watan da ake aikin hajji shine ƙarshen shekara kenan, sai yayi shekara 8 kenan. Da an gama wannan watan da ake aikin hajji cikin shi, watan ƙarshe ya ƙare. Daga nan duk wanda zai kama ce mai ɗaya.
Kwarai ku.
Kuma mu muna da istinbadi. In ba ku manta ba, a darasin da muka yi na 153 mun ba ku istinbadi a Qur'ani. Amma sunaye da kake magana, sunaye shi Qur'ani abin da ya gaya maka kilgawa ake, ɗaya, biyu. Yanzu kamar ranaku, sai ka ce yau, gobe, jibi, gata. A hadisi yake?
Hausa ce.
Dan mu gane. Da muka zo kuma yanzu sai muka gano na Laraba, sai muke amfani da shi a ce Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Babu kuma wani aibu a ciki. In ka ce yau, gobe, jibi, gata, an gane, duk cikin labari ne. Ina fata an gane.
Haka yake.
Mene ne istinbadin mu, Alaramma? Kalmar shaharu ma a cikin Qur'ani wadda ta zo da mufradi, yadda wata yake guda 12, to kalmar shaharu ita ma sau 12 ta zo. In ba kuma ta ba, mun yi wannan karatun bara.
Kwarai kuwa.
Darasi na 153, a ji a saurare shi. Wato shi dama alkamar wata ɗin, shi wata ƙwara ɗaya ne.
Kwarai kuwa.
Bai da jam'i a ce alƙumur. Mene ne yake adadi 12? Wato a shaharu akwai bambanci tsakanin shaharu da kamar. Kamar shine ƙwarar watan da yake fitowa, shaharu kuma goma ukun da ke ciki. Wannan adadin goma uku su ne kalmar a shaharu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane karatun. To shi an yi shi ne so 12 daidai. Kirga mana, Alaramma.
Na.
Na farko aka ce faman shahida min, na farko ka ce shahar Ramadana.
Ɗaya.
Ce man ɗaya. Sai ka ce faman shahida minkum shahara.
Biyu.
Biyu.
Sai ash-shahrul haramu.
Uku.
Sai bishahril harami.
Hudu.
Sai yas'alunaka ani shahril harami.
Biyar.
Sai la tuhillu sha'airallahi wala shahril harama.
Shida.
Sai qiyaman linnasi wa shahril harama.
Bakwai.
12 shaharan.
Takwas.
Sai wuduha shaharun.
Tara.
Wa rawahuha shaharun.
10.
Sai ce ma wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan.
11.
Sai lailatul qadri khairun min alfi shahrin.
12, Allah ya saka.
Guda 12 nan ne kawai. Duk inda kaga wani shaharu sai dai ya zo maka a jam'i. Shi kuma wanda zai zo a jam'i ko a tasniya guda tara aka yi. An yi alhajju ashhurun, kaga jam'i ne. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin, kaga jam'i ne. Arba'ata ashhurin wa ashran, kaga mine ne? Jam'i ne. Faman lam yajid fa siyamu shahraini, kaga tasniya ce. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, kaga jam'i ne. Fa idan salaka la shuhurul hurum, kaga jam'i ne.
Shida.
Inna iddatash shuhuri, kaga jam'i ne.
Bakwai.
Faman lam yajid fa siyamu shahraini, tasniya ne. Sai fa iddatuhunna salasatu ashhurin.
Tara.
Tara. To su ne ya zo a matsayin jam'i ko tasniya, amma ya maka mufradi kwara 12 ya zo. Amma magana ka ce to sunan shi Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, wannan bai daga cikin abin da wai annabi ne ya zo ya ce ku zo in raɗa maku sunan watanni bayan an yi mai wahayi.
Haka yake.
Inda haka ne, shine muka ce muku in shi ya kira ya ce to ku zo in raɗa muku sunan watanni, to sai an samu wata rana dole ya ambata muku sunan Rabiul Awwal da bakin shi, ya ambaci sunan Rabiul Sani dan ku ji daga bakin shi ku koya. To kaga yanzu tunda yayi mu'amala a tsawon shekarun da ya na rayuwa, baka cewa mai bai taɓa faɗin sunayen ba, amma sai ya zama a hadisi ba a taɓa hikaito cewa wata munasaba ta sa ya faɗi wannan sunayen guda huɗu ba. Amma a cikin littattafai yanzu ko ina akwai sunan nakin, amma babin hikaya shine wani ya ɗauko labari ko wani mai hikaya, ko kuma bayan an gama ba da tarihi sai a ce manzon Allah an yi kaza, an yi kaza a cikin watan kaza, akai kaza, akai kaza, amma shi annabi ya furta sunan, babu wannan sunakin guda huɗu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wannan wani aiki ne ja muka baku, amma babban aikin da ke gabana ni kuma ku gane ma tambaye, ku gane kalubalen. Ina fata an gane.
Amma sun gane yanzu.
Shi yasa dole gobe ai mun maimaita ma tambayar nan da muka yi musu. Tambaya ta ɗaya, ka san sun yi mana tambaya 100, mu mun ce ɗaya za mu yi, sai in sun ba da amsa. To tunda suna da wuyar gane tambayar da aka yi, to dole sai gobe an zanna an sake maido tambaye.
Gaskiya ne.
Yanzu mu samu ma su riƙe tambaye. Shine aiki, ba wai magana ba da amsa ba.
Ai ta fito fili yanzu.
Yanzu ta hito hili ko?
Ta hito.
Yawa.